Kowace aya daga cikin ayoyi guda bakwan nan suna ɗauke da, wato tana ɗauke da muƙami guda ɗaya daga cikin muƙamatu na ainihin Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙiƙa baɗiniya Muhammadiyya. Shine in ka karanto Fatiha ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka ji aya ɗaya ko? To akwai muƙami na manzon Allah, shine ar-ruhu, ta ɗauki wannan muƙamin. In ka ce ar-rahmanir rahim, sai muƙami na adamiyya, shi ma muƙami ne daga muƙaman ma'aikin Allah, ta ɗauke shi. Sai ka ce maliki yawmiddin, aya ta uku ko? Shi kuma tana ɗauke da muƙamin al'ilmu daga cikin muƙami na ma'aikin Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya ta huɗu kenan, tana ɗauke da muƙami na manzon Allah annubuwatu war risalatu, annubuwatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ihdinas siratal mustaqim, shi kuma tana ɗauke da muƙamin manzo na ar-risala, shine manzanci nasa. Siratal ladzina an'amta alaihim tana ɗauke da muƙamin ainihin al-qabru, qabru na hadara muhammadiyya. Gairin maghdubi alaihim waladdallin tana ɗauke da muƙami kuma albasru na basaɗi. To Fatiha kenan.